'Yan uwa musulmi, kiran da gare mu shine shugabanninmu sun ce mu gaya muku cewa insha Allah tun da nan huitième arrondissement ana idi, a gaya mutane cewa ba a son talla a cikin gari, ba a son talla kan babban titi, ba a son talla kan cikin duk wanda yake babban titi, ba a son talla. An ce in an kama mutum to belin shi yana da wahala. To shugabanni suka ce a gaya muku da a tai a kama ka beli ya bada wahala, ƙara ka bari a huta. Menene Allah ya baka aikin da ya yi wannan aiki na tallafiya wata da neman ƙarhe da masu talla da sarveti bisa hanya ko masu talla kowane irin abu ne bisa hanya, bisa titi, ba a son ganin kowa jama'a. Dan Allah sai mu yi haƙuri, babu musulmi babu arne, babu musulmi babu arne, babu ɗan ƙasa babu baƙo, ko ma wane ne ana kama kowa. To mu abin da yake gare mu shine mu yi yaren da mutanen mu suke ji sai mu gaya musu. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana wannan aiki da za mu yi. Idi mubarak, kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunan shi Umar Musa. Mun gaya muku da abin da kuke kulla, Allah sai ya tona muku asiri. An shirya za a yi réunion wata ƙasa, sai wannan réunion da ya watse. Yanzu mai ɗaukar masaukin baƙi Umar Musa sai ya suɓul da baka akan wani mutum, mutumin ɗin kuma ya gaya mana cikin abokanansa wanda suke ganin ya yarda da su. Shi cin amana ƙasa, duk wanda ce zai sa cin amana ƙasa a cikin rayuwar shi sai ya gamu da haɗari iri-iri. Yanzu shi ne zai ɗaukan nauyin wannan réunion ɗin a ƙasar Belgium, wato Belgique kenan, tare da saukowar Takwa Bakwai mai idanun kwalba, Abdulkadir Mai Dalili, da kuma Engadi Hamidi. Su ne jigajigan da za a yi wai réunion za a yi. To réunion ɗin ku yi shi akan me? Akan wanda dalili? Akan ku gyara ma 'yan ta'adda, ku share musu hanya can Belgique za su zuwa su yi ta'addancin ko ina. Nijar dai ta gagare ku, kuma kai mai hizge-hizge mai idanun kwalba, kullum ka ce sai an yi shari'a lahira, sai an yi shari'a lahira. Kai laihin da kai ma Allah ba ka iya ɗaukar nauyin shi an ka tsayar da kai gaban Allah, saboda ƙasa gaba ɗaya kai ma laifi kai. Kullum ka ce wai sai an yi shari'a da mutane, in ba ku tashi tsaye ba an kai kaza, an kai kaza, mina na za su tashi tsaye a yi. Asirin ku ne fara tonuwa, kuma sai mun ci gaba da bin ku sau da ƙafa. Wannan réunion ɗin daɗa za mu gani don ku san mun sani. Insha Allahu kuma za mu ga abin da zai faru. Réunion za a yi Belgique, inda an kai reporter ɗin shi bai yiwuwa kenan. Yanzu kuma su Takwa Bakwai za a ɗauka bakuncin su kai Umar Musa, saboda kai ka ɗanɗani zaƙin zuma. Ubangiji Allah shi haɗa ku da masifin rayuwa. Allah duk mai neman shi tayar makasan mu da hankali shi haɗa baki da wasu turawa ko wasu mutane domin a tayar makasan mu da hankali, Allah ka tayar masa da hankali, ka hana masa kwanciya mai daɗi a rayuwarsa. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, kai kace a roƙe ka kuma kana karɓa mana al'ummar Nijar. Muna roƙo gare ka Allah, Allah ka dammar da waɗannan mutane ta hanyar da ba su tunanin abu zai faru gare su. Alfarma annabi da alƙur'ani, Allah muna roƙonka. Mun yi imani da Allah, mu al'ummar Nijar mu adda gaskiya, saboda ƙasa dai tamu ce. Waɗannan 'yan barandan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum sun ɗauka cewar su duk abin da sun ka tashi suna yin shi ba sani ba. Mun bi ku yanzu, muna bai da ku sau da ƙafa kuma mu je zuwa. Kuma wancan alƙawuran da ni suna nan, wannan wani ɓangare ne suna nan aje. Wanda sun ka san wannan alƙawurra daga cikin ku, abubuwan da nake faɗa sun sani. Kuma sai dai su yi maka hannunka mai sanda kai mai idanun kwalba, saboda baka da kake ta yi. Akwai ranar da za mu hiddo maka da abun da sai ka yi mamaki kaka an kai abun ya faru haka. Mun san sirrin ku gaba da baya, mun san sirrin ku ta kowane ɓangare kun ka kullo ma Nijar. Insha Allahu. Ko ce unhwanin rayuwar ku ta matsayin ku na matasa, kun ka yarda a ku sai kun tara ma Nijar da hankali da wace siffa da wace kala ɗan guntayen rigunan ku da kuke saye da su, wai ku kuna Europe, da wace kala za ku tayar ma Nijar da hankali? Ramin shi na nan an kusa kuma ƙare haƙa shi, wanda za ku faɗa cikin shi tsumbul. Insha Allah kamar kwaɗi za ku faɗa cikin ramin bi iznillahi. Da haka al'ummar mu ta Nijar muna kira gare ku kamar yadda mun ka saba, ba za mu taɓa manta da wannan ɓangare ba. Ƙasar mu tana buƙatar kwanciyar hankali, ƙasar mu ba ta zalunta kowa a duniya, kuma duk wanda ya nemi ya zalunci ƙasar mu, Allah ka haɗa shi da haɗarin da bai san daga ina yake ba. Addu'an mu Allah kai kace mu yi, wallahi ba ta faɗuwa ƙasa sai ta kama duk wanda muke ma ita, ko dutse ne. Wallahi inda zai cuta mana Nijar, wallahi sai addu'a ta kama shi. Kun zamo hirgitattun matasa, Waɗanda ba ku san ina za ku sa kanku yau a rayuwar duniya. Ku kun ka jawo ma kanku, kuma wallahi ba za mu ja baya ba. Wallahi ba za mu ja baya ba. Sai kun yi da kun sani a rayuwar ku ta duniya. Insha Allahu ba za mu taɓa barin ku ba. Ubangiji Allah ka kama ma wannan bawan Allah Général d'Armée da shi da tawagar shi sojoji masu albarka, Alhaji Abdulrahman Tiani. Service de renseignement tamu ta Nijar, muna ƙara jinjina muku, mun kuma ƙara jinjina muku, muna kuma ƙara girmama ku, saboda kuna aiki, aiki kuma irin wanda muke son mu ga ana yi cikin ƙasa. Insha Allahu, duk wanda ya ce zai ja da Nijar, shi saurari sakamako. Babu kwanciyar hankali gare ku mai idanun kwalba. Duk inda za ku je, ku je ku yi réunion. Mu ba sai mun je mun yi réunion ba, ƙasa dai tana nan ga hannun masu ita, ba abin da za ku yi. Babban jagoran 'yan ta'adda kuma shi na hannunmu, shi na nan aje. Tunda kun ce sai kun tunzura shugabannin ƙasa sannan za a sake shi, to mu ci gaba. Kuna wasa da rayuwar shi ne. Kuna wasa da rayuwar Muhammad Bazoum. Ku ne za ku kashe shi da kanku kamar yadda muka gaya muku. Saboda ba ku da kumiya, ba ku tashi da tarbiyya ba, kun tashi a zamana gari banza sai an ka ɗanɗana muku zuma a baki. Kun ka fara kallon mutane ba kowa ba. An samu matsayi. Yanzu sai dai ku ci kanunku. Matsayi ya tafi abin shi har abada. Kun yi perdre ɗin komai. Babu wata darajar da za ku sake samu ga Nijar, insha Allahu. Don haka al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye. Abin da muke ba ƙarfi a cikin wannan tafiya tamu ta wannan shugabanci na jagoran ƙasa Alhaji Abdulrahman Tiani da tawagashi shine addu'a. Addu'a saiful mumin. Ba wai mutum shi hito shi na hizge-hizge ba kamar mai ciwon zangai. Ko da yake ma akwai alamar ciwon zangai ne yake bai da mai dalili. Tunda kuna gani yanzu mai dalili in yana abu kamar shi kama da kokowa da shi da kujera. Ku su Takwai Bakwai da ku da su Hamidu Ingade, su Umar Musa, sai ku zan aje mai wata kujera réserve a gehen shi. Saboda hizge-hizgen da shi in kai, in ba yi hankali ba, wata rana zai ɗauki kujera shi buga ma a faran da shike ake ɗauka hoto da shi. Dan saboda ya fara zamowa kamar mai zangai a kai. Kun san karen zangai, kare wanda ke yi haukace kowa ya gani zai ciza. To ya fara zamowa hakan nan da kujera wanda shike zama zai farawa. Idan haka al'ummar mu ta Nijar, mu kama da gaske gabar da yamma da kudancin ƙasarmu da arewacin ƙasarmu. Al'ummar mu ku sa idanu akan miyagun ɗiya waɗanda ba wai daga waje sun ka zo mana ba. Waɗansu ne da Nijar ta tace su a matsayin zakka, zakka kuma zakka irin wadda ma ba mai karɓar ta. To su ne suke ƙoƙarin wai sai sun ga hanyar da za su a shekarunku. Kullum ina faɗa wannan, a shekarunku ta ina za ku bi ku yaudari Nijar? Ba ku iyawa. Ta inda kuke haɗa baki da ku da masu son abin duniya, ku dai a ba ku abin duniya. Wallahi da ku da turan da kuke haɗa baki, za ku ga abin da zai faruwa gare ku. Mu dage mu 'yan Nijar da roƙon Allah, mu dage 'yan Nijar da gaya wa Allah, wallahi ba za mu ji kunya ba. Saboda Allah shi ya samar mana da ƙasarmu, Allah kuma shi ya ba mu ita, muna kuma son ƙasarmu, muna kuma tare da shugabanninmu. Shi ya kawo mana su, mun yarda. Ba mutumin da ya samu mulki ba, an ka ce Allah ya ba shi mulki. Da an kai juyin mulki sai sun ka ce kuma wai ƙwace mai, wai mutum ne ya ƙwace mai. Kai, wallahi kuna ba mu dariya, wallahi kuna ba da dariya. Duk abin da ya zo ma bawa shi san daga Allah yake. Abin da a cikin zuciyar Général d'Armée kenan, Alhaji Abdulrahman Tiani, yana da imani da tausayi da kuma tunani mai zurfi akan ƙasar shi. Duk abin da kaga Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiani ya fito har yayi magana akan shi, to wannan abun gaskiya ne. Wannan abun gaskiya ne. Kuma a kwana a tashi sai kun ga hakan nan. Duk abubuwan da yake faɗi, shugaban ƙasa ne ba. Don haka muna ƙara ma jagororinmu da an ka ba matsayi na janarori na ƙasarmu, muna ƙara musu barka da sun ka samu wannan matsayi. Ubangiji Allah ya taya su, Ubangiji Allah ya taya su, Allah ya kama musu, Allah ya kama musu, su kama ma ƙasarmu ta Nijar. Al'ummarmu da suke zaune akan iyakoki, ku tashi tsaye bisa ga sa idanu akan motsin dukkan wani abu da zai motsa a cikin yankunan da kuke zaune. Al'ummarmu da suke zaune cikin ƙasa, ku tashi tsaye bisa ga sa ido akan dukkan wani abu da zai motsi. Jami'an tsaronmu, ku mai da hankali bisa ga ayyukan da Allah ya ƙaddare ku da su. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai shiri.